Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 21. Da ita Rauda wacce ke kallon wankan tarwaɗan hannayensa masu fitar da huci, gumi da 'yar cokalin shan kofi ɗin da ke cikin hannun, da furucin da ya yi, har ta kasa wani motsi, sai baki da ta buɗe tana dafewa da hannayenta, ido a ƙwalale ta ce, "Ni ɗin? Ni kuma?" Fuskarta ya fara tsarewa da kallo, sai kuma ya ɗauke dubansa ya ɗan murmushi ya ajiye mata kofi ɗinta a nan, ya dawo wajen Ma ya riƙo hannunta. Ƙasa-ƙasa ya ce, "Wannan in tana son saka ni rantse-rantse ta kiyayi gaban kakata, ni dai na faɗa muku." Ma bata san lokacin da murmushi ya kubuce mata ba, har gaba ɗaya haƙoranta suka bayyana tana kallonsa. Ya kawo hannunsa gefen fuskarta a hankali ya shafa, yana kallonta. Bai san mai yasa ba, duk duniya babu murmushin da yake shigewa zuciyarsa ya daɗaɗa masa rai irin na mahaifiyarsa. A tausashe sosai ya furta, "Ki ƙara yin murmushin, Ma." Ma ta sake sakar masa murmushi tana doke hannunsa ta yi gaba tana faɗin, "Kana nufin matar da ta dakar min yarinya ta daki banza?" Murmushi kawai ya yi. Shi fa ba ya son fitina Allah ma kuwa, bai cika son rigima ba fa, in ana rigima kansa zafi yake ɗauka. Kuma ba ya son ƙin gaskiya, in ba neman a yi ba ita kan nawa ta fasa. Ɗakinsa suka je ya ɗauko kwamfutarsa ya ajiye gabanta, ta shiga dudduba tsarin shagunan da ya mata bayani za a yi a ɗora mutane a kai a nan cikin garin. Ta ɗago za ta yi addu'ar Allah ya sa a gama lafiya, ya sanya alkhairi, ta ji yana faɗin, "To wai ni yanzu kenan ba ni ɗaya kika haifa ba, su waɗancan ga su can har yanzu ba su tafi ba, ga wannan ƙatuwar 'yar kin wani dasa mata bebi, kuma ɗan nata ma ke za ki riƙe." Ma ta kama haɓa tana kallonsa ta ce, "Ɗanta?" Yusuf ya ɗage kafaɗu yana kallonta. Ma ta yi murmushi ta ce, "To in ban da abinka kai yanzu ai ka girma, ni kuwa tsohuwa ai sai da mutum a gefena ko? Ko ba zan riƙi 'ya'yan 'yan uwana ba kake so, ko kuwa bebi ta tsole maka ido ne ban sani ba? Abdul kuwa ai naka ne, don in faɗa maka a hannunka yake, duk inda ka je ka je da shi kawai." Shiru ya yi yana zaunawa kusa da tarin kayan da suka sauka yau daga fadar Shahid. Ya kai hannunsa yana ɗan murza gaban goshinsa, ya ji Ma na faɗin, "Rauda kuwa ka san mai yasa nake jin ta har cikin raina? Yarinyar nan ta ga rayuwa, ko da bata fito ta faɗi dalili ba, ga irin abin da ta gani a rayuwa ba, ina ji a jikina ta ga rayuwa. Ka san wani lokacin mutum na koyon faɗa ne idan aka gama matse masa waje fa. Son yakan koyo iya masifa ne don ya ƙwaci kansa, ba don wani abu ba. Ina ganin Rauda ta gama hardace rikicin duniya, ta yadda ta koyi ƙwatar kanta. Yau ko ba a yi maka komai ba idan ba ka da uwa ba ka da uba, a rinƙa taya ka da addu'a da rarrashi. Ina son yarinyar har raina, ina so na ga rayuwarta ta samu canji sosai. Ina fatan za ka taya ni son ta." Kwalayen agogon da yake dubawa yana mamakin Shahid ya dage kenan ko? Ya ajiye ya juyo wajen da Ma ke zaune, ya ɗan zuba mata ido, sai kuma ya yi murmushi ya ɗauke dubansa ya ajiye, ya taso ya dawo inda take zaune. Ya zauna a tausashe ya ce, "Ko kare kike kiwo zan ba shi abinci da wajen kwanciya, zan kula da shi sosai balle mutum. Ko da bayan su kina son ƙaro wasu 'ya'yan ki ƙaro, in sha Allah ba zan rasa abin ciyar da su da tufatar da su ba. Balle kin ga yanayin ginin da za a yi, kowacce da wajenta, da ɗakunanta da dukkan abin buƙatarta. Kina da damar sauke wanda kike so ya yi zaman da yake so a wajenki." Ma ta sauke ajiyar zuciya, a tausashe ta furta, "Allah ya tsare ka ya yi maka albarka. Allah ya iya maka dukkan abin da ba za ka iya ba, ya ba ka mace ta gari. Yusuf ba za ka taɓa wulaƙanta ba, domin ka faranta min, kuma ka faranta wa mahaifinka. Laifukan da ka yi wa Ubangijinka ka ci gaba da neman yafiyarsa, ka rinƙa kiyaye ɗaukar alhakin mutum ɗan uwanka. In sha Allah idan ka kiyaye waɗannan shi kenan ba dai mutum ba sai dai Allah. Don a kullum ina maka fatan alkhairi da samun aljanna a wajen Ubangiji." Idanuwansa ya lumshe yana jin abin da ke ratsa dukkan gaɓɓan jikinsa. Ya kai sau uku yana niyyar zuwa ya ajiye rawanin nan kafin ya yarda ya riƙe. Wannan baiwar Allahn kawai idan ya tuna sai ya riƙe ya ci gaba da roƙon Allah alkhairinsa a kan zanen rubutun kundin ƙaddararsa. "Malik," Ma ta faɗa a tausashe. Idanuwansa ya buɗe yana kallon ta haɗi da sakar mata murmushi. Ma ta ce, "Allah ba na jin zan iya yafe wa matar nan da ta dakar min 'ya.
Idanuwansa ya lumshe ya ɗaga sosai daga gurfanan da ya yi a kusan Ma, ya zauna sosai sannan ya ce, "Ni ma ba na jin zan iya yafe mata." Ma ta sake yi masa kwatancin kallon da ta yi masa a ɗazu da ya so ba Rauda kofi ɗin nan. Da ɗan gaggawa ta ce, "Za ka saka a kama ta ne ko za ka rufe ta ne ko?" Kai ya girgiza yana kallon Ma. A tausashe ya ce, "Ba na tunanin matar nan wuni 2 ko 3 a hannun iko zai sa ta saduda da rayuwa. Ba zan kai ta ofishin 'yan sanda ba amma kuma ba zan ƙyale ta ba." Ma ta ɗan zuba masa ido don ba ta so ya ce zai ɗauki mataki da hannayensa, balle a yanzu ya dace ire-iren abubuwan nan ya haƙura da su don ana iya yi masa wata fassarar daban, ko maƙwabta su samu hanyar cin masa ta haka. Da kula sosai Ma ta ce, "Yusuf, ka ga ina faɗa maka yanzu ban da rigima ko? Shi ya sa na dage kan dole a yi maka bayani a kan shari'a, domin shari'a abu ce mai girman gaske, da abu ƙanƙani ke iya kai bawa ga halaka. Ka yanke hukunci a kan mai laifi, ko ni ce, ka yi wa marar laifi adalci, ko da abokin gabarka ne. Idan ka san wani abin za ka yi mata ba daidai ba, gara na bar ta da Allah ka ji." Murmushi ya yi ya shiga saukowa Ma akwatunan da ke zube tari-tari a saman gadonsa, ɗauke da suturun wajen Shahid, ya sanar mata saƙon wajen Shahid ne aka kawo. Nan fa Ma ta shiga murnar kayan da mamaki, har da sakawa a yi mata kiransa don ta yi godiya. Da wannan ya ɓadda mata zancen, suka shiga wani daban. A lokacin da su Ma suka fice a ɗakin nan, Rauda ta jima tana kallon kofin kofi ɗin, don ba tare da ta san takamaiman abin da take tunani ba. Shigowar Musulma da Salima ɗauke da kayan karin kumallon da Ma ta saka a yi kowa ya karya, Musulma ta taya Salima ɗaukowa, don kawai ta ga wai mene ne dalilin da ya sa har Yusuf ya ɗauko yarinyar nan, suka shigo da sallama a bakunansu. Salima na murmushi tana kallon Rauda, wacce ta ɗago dara-daran idanuwanta masu shige da jiƙaƙƙun idanuwa bayan ba su da wata jiƙar hawaye, haka yanayinsu yake, ga su a mugun mace, dama matattun idanuwa ne da ita, kuma ciwon nan ya ƙara musu ɗan nauyi, sai take kallo kamar na wacce ta maku, wani kallo ƙasa-ƙasa. Murmushi ta yi, ita ma tana ɗauke dubanta daga kallon da Musulma ke yi mata, wanda ya zarce misali. Da fara'a Salima ta furta, "Alhamdulillahi jiki ya yi kyau. Yaya jikinki 'yar uwa?" Rauda ta yi murmushi tana amsar filet ɗin da take miƙo mata ta furta, "Alhamdulillahi 'yar uwa, kuma sai kika bar ni kika gudu kika sa na hana mama na barci ko?" Salima na 'yar dariya ta zauna bakin gadon ta miƙa hannu don ɗaukar kofi ɗin nan, sai ta ga Rauda ta rigaye ta ɗauka. Bayan ta ɗauka ɗin sai kuma ta ɗan yi jin kamar za ta maido mata, kuma sai ta fasa. Salima dai bata san komai ba, don haka ta yi maganarta tana faɗin, "Ai gwara da kika kwana a gefenta, da ba za ta iya barci ba, kwana za ta yi tana kai kawo ɗakin can da nan. Ya ba ki sha kofi ɗin ba, har ya huce ko?" Murmushi Rauda ta yi ta ciro cokalin da ke ciki ta miƙa mata, sannan ta shiga ɗan sha kaɗan-kaɗan, ta ɗago idanuwanta. Da idanuwanta ta yi wa Musulma alamun yaya dai, sai a lokacin Musulma ta ankara da abin da yake faruwa, ta ɗauke fuskarta da sauri tana haɗa fuskar tata, ta nufi wajen ajiyewa ta ajiye, ta juya ba tare da ta ce da ita yaya jikin ba, kamar yacce ta ce wa Salima, har sai da Salimar ta ankara, amma ba ta ce komai ba. Tana ba Rauda dariyar Abdul, don yana can ana auna shi, kuma da zarar ya karya za a fita da shi botik a zaɓo masa suturun da zai fara amfani da su. Kai Rauda ta sadda zuciyarta na tsinkewa, tana jin wata irin daraja da girman ahalin nan baki ɗaya a zuciyarta. A hankali ta ɗago dubanta tana kallon Salima da ke zaune, ita ma ta ɓararraje tana ta yi mata labari. A sanyaye sosai ta furta, "Na san a jiya kin cika da tunani da tambayoyi, tun bayan tambayar da kika min a lokacin da muka kama hanyar gidanmu, na kasa baki amsa ko? Kin san mai yasa na kasa baki amsa?" Salima ta tsare ta da ido tana girgiza kanta a hankali. A natse Rauda ta ce, "Dan na cika da zulumin abin da za ki tarar na rayuwata, wanda ban cika buɗar baki na sanar ba sai idan Allah ya sa ka gani ko wani ya faɗa maka. Salima, abin da kike gani a jiya kaɗan ne daga abin da maruƙiyata tun ina yarinya take iya yi. Don Allah kar ki yi wani tunani a kaina. Idan kin ga na yi abin da bai dace ba, na rikice ne, don na rasa tunanina a lokacin da na ga irin abin da ta yi wa Abdul, bayan ta sato shi daga wajen da yake da gata, ta kawo sun wulaƙanta shi. Duk irin abin da nake yi dama don ya tsira ne.
Don na san ni babu abin da suka iya da ni, ko ba komai zuwa yanzu na kai wajen da nake iya ja-in-ja da su baki ɗaya, amma kina kallo suka ɗauko shi suka wulaƙanta min shi. Sai kawai hawaye suka ɓalle mata. A hankali ta ɗauki tishu tana gogewa, tana jin muryar Salima da ta riƙe hannayenta tana kallonta tana faɗin, "Don Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da abin da maƙiyarki ta yi miki. Tabbas, ta kasance mutum mai son kanta da ƙin jin tsoron Allah. Kalamanta kuwa sun yi tsaurin da ban san a wane bigire zan ajiye su ba. Tsabar jahilci ne ya sa ko kuwa rashin imani? Abin da na sani shi ne, a yanzu daga ke har Abdul kun fi ƙarfin ganinta balle har ta kai hannu jikinku, ita kuwa ta yi jiran sakayyar Ubangiji a kwana kusa. Ajiyar zuciya Rauda ke saukewa, a natse ta furta, "Bi'iznillahi kam, babu ita babu kuma cutar min da Abdul, don kuwa idan na maida shi wajen Inna sai na sa hukuma ta shiga tsakaninta da shi." "Gidan Inna? Wace ce Inna?" Salima ta faɗa tana kallon Rauda. Rauda ta ce, "Kakarsa ce." Salima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ayya bawan Allah, mahaifinsa ba ya ƙasar ko? Ashe kakarsa tana da rai, masha Allah." Rauda ta gyaɗa kanta a hankali tana ɗan murza 'yan yatsunta ta ce, "Da ranta, mahaifiyarsa ma tana da rai, mahaifinsa kuwa shi ne uncle ɗina wanda ya riƙe ni." Da sauri Salima ta kalli Rauda, sosai ta so yin magana amma ta kasa ta hana kanta, amma a zuciyarta mamaki fal ya cika mata zuciya. Wai dama Abdul ba ɗan Rauda ba ne? Ikon Allah, amma sun shaƙu da juna kamar yaron. Amma Rauda akwai ƙarfin hali da zuciyar tausayi, ta yiwu abin da ta gani saboda yaron ba kaɗan ba ne a rayuwa, sai ta ji ta sake shiga ranta da tausayinta sosai, tana murmushi tana kallonta ta ce, "Ki fa ci ma, ta ce ki ci sosai, tana ɗakin Yaya Malik ne, kin san da wahala yanzu kuma ma ta ba da Abdul, balle idan ya nuna ba zai rabu da ke ba, ita kuma fa ta yi 'ya, babu mai raba ta da 'yarta sai mutuwa da aure." Rauda ta yi murmushi, a ranta tana tunanin abin ai sai ya yi yawa. Ita da kanta da a ce namiji ne ya kai shekarunta da tabbas ta wuce riƙo, balle kuma ta ƙara kawo wani. A'a, insha Allah da zarar ta warware za ta je banki ta kwashe duka kaf kuɗaɗenta, ta gyara gidan Inna sosai, sannan ta siya masa kayan abinci sosai, kuma ta saka shi a makarantar kuɗi, ta ɗaukar masa Aminu mai adaidaita ya rinƙa kai shi yana dawowa da shi, kuma ta saka hukuma ta shiga tsakaninsu da su Mama, kafin ta koma ta rama abin da suka yi mata, domin ta ƙudurci aniyar ita da su za a ɗora ne da kare jini biri jini. Ta ɗan taɓa abincin barci ya rinƙa satarta, amma ba ta kwanta ba har sai da likitar ta zo ta ƙara saka mata ƙarin ruwan nan, ta kuma ba ta magunguna sannan ta tafi. Tana tafiya da 'yan mintuna barci ya yi awon gaba da ita. Hakan ya sa Salima ta daidaita mata sanyin esin, ta kashe mata fitila, ta kwashe kayan abincin ta rufo mata ɗakin, ta tafi wajen sauran 'yan matan don su fitar da kayan girki, domin ƙwarai akwai 'yan aiki amma tun da iyayensu suka naɗe hannaye suke harkokin gabansu, sai ma ta nuna masu ita fa ba zai taɓa yiwuwa tana da 'yan mata kamar su wai su rinƙa masa girki ba. A dole sauran da ba sa so suke haɗuwa da waɗanda hakan ya yi musu daidai, don dama suna son girki, su ke yi tare. Kusan wuni Rauda ta yi tana barci, ko Abdul dabara aka yi ta yi masa, ƙarshe aka kunna masa TV sai kawai ya yi zaune, sallah ke tashinsa, shi ma sai ma ta ce idan bai tashi ya yi sallah ba za ta ɗauke TV ɗin. Abinka da yaro tsaf ya yi wuri ya ajiye Rauda yake sha'aninsa, cikinsa ba yunwa, jikinsa da sababbin kaya, ai sai farin ciki. Sai da yamma ma ta tashi Rauda, da ƙyar, don abin maganin nan bai bar ta ba. Ta saka ta yi wanka ta canza tufafinta zuwa doguwar riga marar nauyi, ta ɗauki mayafinta ta buɗe shi ta yafa a kanta, sannan ta fita wajen su Salima, tana takawa a hankali ko za ta ji daɗin jikinta sosai, don ta jima a waje guda a kwance tun jiyan nan, ga shi ba ta saba ba. Suna nan suna nan suna 'yar fira a babban falon gidan, har magariba ta kusa. Shigowa ma ta yi da sauri ta dube su ta ce, "'Yan matana za mu je asibiti, an ce Abbanku ya farka wai. Please ku kula da kanku sai na dawo. Baby ki sha maganinki fa sai na zo." Ko iya tsayawa ta ji addu'ar da suke yi ba ta yi ba ta fice. Bayan ta su Hajiya suka fito su ma ko cikanku ba su ce masa ba, suka yi ficewarsu. Hakan ya sa Salima da ke ta murna ta nufi mahaifiyar. Dawowa jiki a sanyaye ta zauna haɗi da ɗan dafa haɓarta da yatsarta manuniya tana kallon Raudan da ke mata alamun ta ware ba komai. Murmushi ta yi mata ta sadda kanta, ba ta iya sakin jikin nata. Ƙarshe kiraye-kirayen sallah ya saka su miƙewa, kowacce ta nufi hanyar Da za ta ɗaura alwala don yin sallah. Rauda kam da Abdul ta tafi ɗakin Salima, don ta fi sakewa a can, balle yanzu da ma ta fita. Tun suna saka ran dawowar ma har suka fara cire rai, domin su Hajiya tuni suka dawo kuma ba su sanarwa kowa yacce jikin marar lafiyar yake ba, hakan ya sa suke cikin damuwa, don suna son jin yaya jikinsa sosai, balle ita Rauda, ta fi damuwa, ba ta san dalili ba. Ko don ta ga a duniya wannan matar da ke nuna mata soyayya tana matuƙar son wannan bawan Allahn ne? Ita dai tana masa fatan samun lafiya har cikin zuciyarta. Ganin ƙarfe 9 tana neman yi ta karɓe wayar Salima da Abdul ke buga game ɗin da ko iyawa bai yi ba, ta ce maza ya miƙe ta yi masa wanka ya canza kayansa. Kayan da ta ɗauko ya kalla, riga da wando ne na barci da pant. Pant dai pant na mata aka haɗo a cikin kayan nasa na barci. Ita kuwa bata taɓa sanin wai ba wandon maza ba ne, don haka ta ce ya shige su je. Da yanayinsa ya shiga maƙe kafaɗa yana faɗin, "Anty to sai sau nawa zan yi wankan? Ni dai a'a mura za ta kama ni a'a anty, kuma ba zan cire kayan nan ba kar a je wani ya ɗauke min, ina son su." Da yanayin rarrashi tana riƙe mayafin rigar jikinta ta ce, "Abdul ɗina mura ba za ta kama ka ba, ka ga a nan sau uku ake yin wanka fa, kuma kayanka babu wanda zai ɗauke. Mu je ɗan albarka na yi maka wankan ka ji." Shi kam sai ya ga abin wani iri, kuma yau antinsa ce za ta masa wanka, bayan a da ba ita ke yi masa ba. Abinka da yaro sai kawai ya juya ya ɗiba a guje yana faɗin, shi dai a'a ba za ta yi masa wanka ba, ba zai canza kayansa ba. Ido ta zaro ganin dare ne fa, kuma ga gida na 'yan gayu ba hayaniya suka cika so ba, ga shi a gidan ta jima da gane ba kowa ke ra'ayinta ba, sai ta ɗauki sauri tana faɗin. "Kai Abdul zo nan, ba ka ganin dare ne ba kyau gudu da dare, zo nan ina wasa da kai ne." Tana faɗa tana ƙarasowa falo ne haɗi da ja ta tsaya ta riƙa tsatso tana haɗa gabas da yamma, irin ba ta son wasan nan, don ta kula idan ta ce za ta tsaya yi masa dariya yana iya janyo mata magana ne. Kai ya ɗago daga danna wayar da yake yi ya zuba mata ido, irin tsayuwar da ta yi tana tafka harara ta saka shi juyawa, don ganin abin da take yi wa hararar. Ganin Abdul na nufarta yana shashshekar kuka alamun yana iya fashewa da kuka, ya saka shi taɓe baki haɗi da girgiza kai. A ransa ya ayyana, dama ke ma ba fita rainon kika yi ba, kuma sai Allah ya ba ki wani rainon, bawan Allah. Allah ya sa kar ta rikita yaron nan. Kai yaushe na fara yi maka magana kana raina ni? Na ce mu je na maka wanka ka canza kaya ne za ka wani fita a guje? Ya maka kyau wuce mu tafi. Ta faɗa tana zazzaro masa ido da nuna masa hanya haɗi da fitar da fan ɗin da ke hannunta, don da shi a hannunta take nunawa tana yin faɗan. Idanuwansa ya ƙanƙance yana kallon abin da dukkan son ya gane abin da ke hannun nata. Ita kuma tun da ta fito Allah bai kai hankalinta kan babbar kujerar falon ba, ko don ba abin da ya fitar da ita ba kenan, duk kuwa da irin yadda hancinta ke jiyo mata ƙanshin turarensa, wanda zuwa yanzu ta gama gane nasa ne, bata saka cewa shi ɗin ne a wajen ba, don ta gama hardace turarensa ko da baya nan kana iya jiyo ƙamshi a wajen. Tsabar nacin ƙanshin turaren ya sa duk inda ya shiga yakan bar ƙanshin ne na ɗan lokaci, balle wajen da yake rayuwa. "Wandon waye a hannunki kuma?" Ya faɗa yana asalin ajiye wayar haɗi da zuba mata ido. Har ga Allah bata taɓa kawowa za ta ji muryarsa a kusa-kusa ba, hakan ya sa ta daka tsalle haɗi da yin ihu. Tana dafa ƙirjinta haɗi da kallon inda yake zaune. "Haba bawan Allah, sai ka sa na kamu da hawan jini mana," Rauda ta faɗa kanta a tsaye, ba tare da ta ankara da wa take maganar ba, har sai da ta dasa aya sannan ta sake kallonsa a sace. A hankali ta sanna ƙwayar idanuwanta ƙasa-ƙasa ta furta, "Sorry please," sannan ta juya da sauri da nufin tafiya. "Zo nan," ya samu haruffan bakinsa da fitarwa a wannan yanayin. Dakatawa ta yi da tafiyar da take yi. A hankali ta juyo tana kallon Abdul da mamakin ganin ya rigaye ta zuwa inda aka ce mata zo nan, kamar wani babanta. A hankali ta ƙarasa ta zauna saman ɗaya daga cikin kujerun, ta sadda kanta tana sauke ajiyar zuciya, don bata san irin faɗan da zai yi mata ba kuma. Kai ya girgiza yana kallon ta. Ya ce, "Ke ni fa na girme ki, yaya za ki zauna saman kujera bayan ina sama, kuma amma ba kya tsoron Hajiya ko? Ba ki san ta hana ire-iren abubuwan nan ba?" Ɗagowa ta yi a sanyaye ta zuba masa ido ta ga ita ɗin yake kallo, kuma amsar ta yake jira, don haka a hankali ta furta, "Ka yi haƙuri." "Ki faɗi abin da kike tunani sak ya fi," ya faɗa yana ɗauke kansa bayan ya sakar mata hararar. Kai ta sake sokewa a ranta ta ayyana ikon Allah. A bayyane kuwa.
Ta furta, "Don Allah ka yi haƙuri," amma kuma ta ƙi saukowa daga saman kujerar. Kai ita har ga Allah ba ta ga mai yasa zai ce wai ta sauka ba. To haka kawai, don ya ga ma ba ta nan ko? Ido ya sake zuba mata. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.